Ai shine baka kawo mutuwa shikenan. Tana can can ga su gada. Kai ba za ka mutu ba, to an gama cutuwa. Usama radiyallahu anhu ya taɓa ciniki. Aka tattauna da shi, ce sai bayan wata guda. Kaje ga Annabi alaihi sai ce, Usama, kai ne kai yarjejeniya wata guda? Ce yi. Sai ce, ka ganni ni ne Rasulullahi, ban taɓa sa lauma a bakina na tsammaci zan haɗiye ta ba sai na ansa kiran Allah. Ban taɓa ɗaga kaina sama na tsammaci zan sauke ba tare na ansa kiran Allah ba. Sai ce daga yau ba zan koma ba. Musulmin farko, in ka karanta tarihi na salloli, za ka ga idan aka zo sallar azahar aka yi musu tsakanin waye zai limanci, wanda shiga ka yi, ya ce ba zan ba. Ya ce to amma kai mana in an zo al'asar na yi, to ba za su bi shi sallah ba. Tun da kake tsammanin a yanzu azahar za ka kai la'asar, ba za a samu tsoron Allah tare da kai ba. Ya ce ba mu bi ka ba, mu san haka kake ba. Shi dogon buri wannan shi kenan kawai. To kuma zamaninmu ko na ɗora mutane akan dogon buri ne yayi. Na'am? In baka ka mutuwa ce zaka ji tsoron Allah. Ai sai ka yadda zaka mutu. In ka zo mutuwa ɗayan biyu, ko ai arzikin da ba za a ƙara tsaya ba, Allah ya sa mana ciki, ko mutum ya tsaye da ba zai ƙara arziki ba, baka san yadda za a ƙare da Allah ba. To kana tare da wannan? Sannan mutum yana mutuwa duk abin da ya tara na duniya ya rabu da shi. ‘Yan uwa su rabu da shi, abu ɗaya ne zai liƙe masa ya ƙirba da shi, aikin da yi, ko nagari ko mugu. Sannan mutuwa da ƙabari, in ka raba ƙabari gida 10 musifarsa, ka ɗau ɗaya ta ninka mutuwa. Ƙwaya ɗaya daga cikin 10 ta fi mutuwa. Sannan mutum ya san in an shiga ƙabari, na cikin ƙabari iri uku ne. Akwai wanda dama yana shiga ƙabari ya san ta ƙare, kafiri kenan, ya halaka gaba ɗaya, ba shi da wata madafa. Allah kiyaye mu. Sai wanda in ya shiga zai dinga magiya a dawo da shi gyara, shine munafiki. Sai wanda shi kuma cewa yake da Allah gaggauta ka tashi kiyama, wancan gidan da nake gani ai maza a shigar da ni. Amin. To yaushe san in mutum yana da wancan sanin ba ya riƙa wa'annan a gabansa, baya kawowa. Ai babu sharri irin ɗulul amali, dogon buri. Ko wata ran wani mutum a nan haka kamar share-share yake a wata unguwa, kullum aka je aka yi mutuwa an dawo sai zo ya tari mutane, sannan ku da zuwa masu kunnen kashi, sannan ku da zuwa masu kunnen kashi, sai ake dariya. Sai wani abokin mu nan ya je unguwar, yana gani sai ce to na ba mahaukaci ba ne, ni ma na ce su ba mahaukaci ba ne, zaurance yake musu, mutumin kirki ne baya so a gane shi a tara ma ƙasa. Babu jin kunnen da ya wuce mutuwa, amma an je an dawo kowa akan abin da yake kai ne sun zuciya ba zai sauka ba. Shine masu kunnen ƙashi, sannan ku da zuwa masu kunnen ƙashi, an ja kunnen ku kun ƙiji. Dan daga ran da aka gane shi ran da ya bar unguwar, sai dai na ya fita ya canza wani guri. Ai mutuwa haka take, ai ita ce kawai take magani mutum ya saduda, sai kuma alƙur'ani ya nusar da kai ikaza ikaza bar kaza ikaza bar kaza, alaƙarka da Allah ga yanda take, ga yanda Allah yake, ga yanda yake da kai, ga yanda shikenan. Amma babu wannan shikenan mutum ya zama ɗan duniya. Ita kuma tusimu bisirha qauman wata umi, sai ta kurintar ta makantar, wahum mutahayyiruna bila dalili, sai zama ruɗaɗɗu ne babu dalili, wani na gabar wannan yamma duk a kiɗime. Yau da Allah buɗa za a yi ka hau sama, ka je wani rufi mai yawa ka kalli mutane suna harkokinsu, sai ka ɗauka haukacewa suka yi. Don za ka ga ta yadda suke kaiwa da kuma ba ta masu hankali ba ce. Kowa fafutukarsa mai zai kai aljihunsa, mai zai sa a bakinsa, amma babu tunanin Allah zai tambaye shi akan wannan, babu. Shi yasa Allah ya raba mu da dogon buri, kuma yanzu shi ake shimfiɗawa. Shi mun faɗi ba babu ba afsa daga ƙaumuka. In za a kai yaro makaranta firamare sai an fara cusa masa son duniya da kuma tsogon buri.
In ka je ka gama wannan firamare, kai common entrance, kuma sai ka shiga junior secondary. Shikenan, daga nan tunani ya tafi. Kana gama junior secondary kuma sai ka tafi senior secondary. To shi ma wani tunanin ya sake tafiya. Daga nan kuma sai ka tafi university ka shekara 4 ko 3. Daga nan kuma ka gama sai service. In ka gama service kuma sai kuma aiki mai tsoka. In ya ce zai aure ma, uwa ta ce ba mu yadda ba, uban ya ce ba mu yadda ba, baka tara abun duniya ba. Ta ina mai wannan zai ji tsoron Allah? Zamaninmu ne kawai. Yanzu in ka auna kusan tun daga shugaban ƙasa na farko shine Nnamdi Azikiwe, ka biyo kansu Tafawa Ɓalewa, su Sardauna, ka biyo kansu Ironsi, su Gowon, su Murtala, su Obasanjo, su Shagari, su Buhari, su Babangida, su Shonekan, su Abacha, su Abdulsalam, har ta sake zuwa kan Obasanjo, ta sake zuwa 'Yar'adua, ta sake zuwa kan abin nan wannan Jonathan, har ta kawo yau. Da kyar za ka samu wanda mahaifiyarsa take da certificate ɗin firamare, amma duk sun gina mutane. Irin tunaninmu ne ba irin su suke da shi ba, ba shi ba ne. Na yanzu da suka je suka yi digirin, suka yi master, suka yi komai, ba su da manufa a rayuwa, sai buri kawai. So da haka ba abin da za su gina na 'ya'ya, so suke kurin 'ya'yan su ka musu wani abu. Amma su wancan ba su yi, su ba su abinci, su yi musu wannan, so suke kawai su zama mutane, amma ba don su samu wata riba daga gurin 'ya'yan ba. Kuma yadda suka riƙe ƙasar, in ka bi gwamnoni, ka bi ministoci, za ka tara duk haka suke. Amma na yanzu da suke dogon karatun su da dogon buri ya sa duk an lalace. Kuwa har yanzu iyayenmu suna nan, idan za a karɓi yaro suka ga an karɓa sai su ce la ilaha illallah, ya za ka karɓi yaro ba bismillah? Su duk lokacin da za su karɓi ɗa sai sun ce bismillah. In za su ba da shi sai sun ce bismillah. Mai karɓa sai ce bismillah. In za su ba shi nono sai ce bismillah. Shi sa suke zama jajirtattun mutane a tsaye. Ne yanzu za ta ba shi nono ba shi take dan ya bacci, in ya girma ba abin da zai tsinana. Haka tunaninsa yake, ba mai kyau ba, irin na mai bacci ne kawai. Shi sa muka samu kama a matsala yanzu. Ai ba hanya aka bi ba. Mai 20 a kalmar sai ce iza dinu lam yakamul to fala kanatu duniya. In addini bai tsaya ba, duniya babu ita. In mun zo koya karatu ilimin sciences da sauransu, tsuransa muke koyarwa, babu morality a ciki. Shi yasa kaga harshen Larabci a ƙasar nan ba shi da ƙima, hatta a jihar Kano din ba a ba harshen Larabci kima ba, saboda harshen Ƙur'ani ne. Ana ganin kamar Ƙur'ani ba abin da zai iya yi. To yanzu banda damfara ba abin da ake. Dogon buri ne ya jawo. Da wani ya tashi yana da 'yan azancinsa, ya ɗan haɗa kwamfuta, ya yi wani har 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 har, sai ce ga wani hanya na fito da ita, in an yi kaza an yi kaza za a samu riba kaza. Shi kenan da ya faɗa sai wuuu, kowa ya dinga zuwa ya nemo kuɗinsa da nau'insu diya har haɗa, ana shiga kenan an cinye. Dogon buri ne ya jawo haka, babu addini. Kullum a yaudaran mutane ake, saboda suna da dogon buri, kowa so yake ya samu abu. Ƙawazucin abun duniya ya damu mutane da haɗama da zari, saboda haka ya zama na ana ta kama su a wuya da wannan abu. Shi fa ake ta yi. Sannan wannan scientific devices ɗin da ake ta amfani da su, sai ga an haɗa kai matasa sun yi wani harhar, sai ga sun kwashe biliyoyin kuɗi na waɗansu kuma sun tafi kenan. Kullum a haka ake. Amma in akwai sha'anin addini da tsoron Allah, ba wanda zai wannan. To sai aka ce haka ake, wai haka ake so a zama shine ci gaba. Amma duk ƙasashe da ka sani in akwai musulunci, in za su buɗe makarantar science ko ta technology, da science da technology shine kashi 30, morality shine 70. So a nan ne ilimin zai zama mai amfani ga ƙasar, ya amfane shi, ya amfani ƙasa, ya amfani masu zuwa. Amma in ka ba shi ilimi ba shi da tarbiyya, to.
To babu abu mai ƙarfin ilimi. Duk makamin da ka sani ya fi kowanne ƙarfi. Yasa daga Hujjatul Islami Gazali yana cewa duk wanda ya ba wa mara kirki ilimi, hukuncinsa ya fi hukuncin mai ba 'yan fashi makami. Ya fi shi illa. To ruguza al'umma zai shi kaɗai. Mutum zai je ya wahalarsa ishawo. Akwai wani ɗan uwa namu wanda daiba ne, suna shiga cikin teku su abubuwa, ije i aikinsa, i aikinsa, i aikinsa, ya samu kuɗi, aka turo masa dalolin nan, wani ya hijacking ɗinsu kawai kwashe su, har yau sai haƙura yi, sai dai a lahira. To haka ake ta yi. Matasa sai su haɗa kai, sai a ce an san hanyoyi iri kaza, sai a kwashe kuɗin mutum, kuma a je a ci. Sannan iyayen su karɓa suna sandar baki, kuma su je su kai wa 'yan tsibbu kuɗi cewa muƙiya da mahasada za su damu 'ya'yansu, a yi ƙoƙari a yi magana a toshe baki kada a cuci 'ya'yansu. Kuma wannan suke. To halin da muka samu kan mace shine dogon buri, shi ke haifar da wannan ƙawazucin abun duniya. Ba mai tunanin lahira, ba mai tunanin zai je game da Allah subhanahu wa ta'ala, ba mai tunanin zai shiga kabari ya dinga burin dawowa. Annabi sai ce gawa ku bi ce ba ta uku, mustarihun aw mustarahun minhu. Wani yana mutuwa duk tufafin da yake sa za su dinga barka sha mun ya da ƙwallon mangwaro mun huta da kuda. Gidansa zai dinga munna, daga yau wannan mugun na rabu da shi. Duk inda aka bi da shi gawarsa za a kai. Duk kwana da aka ba unguwa sai ta yi munna cewa yau wannan ya daina bi ta cikina. To ya ɗan adam zai zo ya lalace zama haka, ba tunanin wayannan abubuwa, kuma aikinsa shi zai haifar da wannan, shi zai samar masa wannan. Allah ya sauke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.